Akan musabaka ta Alqur'ani, zuwa ayi musabaka ta Alqur'ani, wannan sun saka shi cikin hadisin sibaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin sibaq. As-sabaq shine a sanya wani wata kyauta, ce wanda yayi kaza za a bashi kaza. Wannan an sani ana yin shi a harkar dawakai, wato gudun tseren doki, ko abin da ya shafi harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tseren doki a zamaninsa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a sanya wata ja'iza dan a cinye ta a wata kyauta sai idan gudu ne na raƙuma ko gudu ne na dawakai ko kuma harbi ne na kibau. To anan malamai sai suka yi ilhaƙin abin da ya shafi musabaka ta ilimin addini kamar hadda Alqur'ani ko haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan abin da ya shafi tseren dawakai da kuma harbi da kibau, saboda wata hanya ce ta kare addini, wata hanya ce ta jihadi na kare addini. To kare addini, jihadi ana yin shi da kibau, ana yin shi da raƙuma, abin da raƙuma da dawakai a wancan lokacin. Sannan kuma ana yin shi da ilimi, ana yin shi da Alqur'ani, wa jahidu bihi jihadan kabira. Ana yin shi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsayar da hujja. Ce to saboda haka shi ma sabaka nan a sanya wani abu na jinga saboda wanda ya fi kiyaye waɗannan masail na ilimi a bashi wani abu da zai karfafe shi. Suka ce wannan babu komai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Al-Furusiyya yayi magana mai kyau akan wannan batun. Saboda haka ita zamu ga wani abu ne da malamai sun tattauna akan sa a cikin lokacin da suke magana akan Furusiyya. Sun sa shi domin wani abu ne da zai haffaza mutane akan musamman matasa ko yara akan tsayawa su ilimi sosai ko su karanci Alkur'ani su haddace shi. Kaga akwai ita manufar da ake so a cimma, akwai abin da zai samar da wannan, shine abin da ya shafi ita wannan ja'izar da za a ce wanda ya samu na kaza za a bashi mota ko za a kai shi umara ko abin nan. To za a yi ƙoƙari a ga cewa an samu wannan. Wannan malamai sun yi bayanin sa da jimawa, sama da shekara 600 700. Amma wani abu wanda sabo da za a kawo wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske a cikin al'umma, domin zai shiga cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu huwa rad, zai shiga cikin la'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man ahdatha, man awa muhdithan, man ahdatha hadathan aw awa muhdithan. Wanda ya kirkiri wani abu sabo ya jingina wa addini, Allah ya la'ance shi. Haka wanda zai bawa wani wanda zai kirkiri wani abu addini ka wani ya bashi kariya ko ya bashi mafaka, shi ma Allah ya la'ance shi.